Don Yarbawa Hausa TV, ki subscribe sannan ki danna ƙararrawa. Bling bling bang bang.
TNS.
Kai, mata mu yunwa muke ji. Wai baka girka komai bane a gidan nan?
Mai gida, ka san ba za a rasa abin da za a girka ba, kan ta zo ki kawo wannan abincin.
TNS. Shama New Side CYPER. Cypher.
Let's go! Amma wannan abun sai kai daɗi fa sosai fa. Amma mata nan, a ina ne ka siyo kayan miya wannan abinci da Allah?
Ah, ai a wannan gidan na makocinka na siyo, Malam Shamsu.
A gidan Malam Shamsu? Kai ka san wannan malam ba sai wannan ba son mu yana yi ba. So yake ka siya abun ka mutu si ne. Si ne ka siyo abu a gurin si ko?
Tsaya mai gida, ai kafin ma ka ci abincin nan sai da na bawa kare ya ci ya gwada mana.
Da ka si ba ka mutu ba kare ɗin?
Bai fa mutu ba.
Haba da Allah. Ah, mata mu kai shi yasa muna son ka wallahi. Bai sai ka rabu da kai ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Wannan karen na gidan nan yana can farai a hannun Allah wallahi, abincin nan da ya ci ya mutu.
Ka shiga uku. Mai gida, haka za ku mana? Yanzu kenan za mu mutu. Da Allah bari mu kafin mu mutu bari mu fari ma gaskiya abinda mun yi ba kyau. Idan baka nan ka yi tafiya, wani mai aiki a wannan gida. Akwai yara guda biyu, ni da si ne mun yi kasinsi. To Allah ka yafe mana.
To sai me, mai gida, ni ma daman in ka fita a wannan 'ya'yan namu guda uku, biyu na mai gadi ne. Saboda in ka fita shi nake kira ya zo ɗaki na mu zauna.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah bai. Ashe wannan karen ba abincin nan ne yasa ya mutu ba. Wani mai mota ne ya bige shi akan hanya.
Don Yarbawa Hausa TV, ki subscribe sannan ki danna ƙararrawa. Bling.